فسوق ولا جدال في الحج.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Ƴan uwa masu kallon mu duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin nan da aka yi mishi take da kurakuran mahajjata. Yan uwa masu albarka, ba muna bibiyan kurakuran mahajjata don mu faɗi mu ji daɗi ba ne. Muna bibiyan kurakuran ne wa'inda muka gani da idonmu ko kuma wa'inda malamai suka rubuta a cikin littattafai domin mu fayyace wa mutane su, mu yi bayani a kansu ko a guje su. Ubangiji tabaraka ta'ala ya taimake mu, ya sa mana yi a sa'a. Ya masu albarka, a wannan shiri za mu yi bayani ne akan wato ɗaya daga cikin kurakuran da mahajjata suke yi. Shine a cikin mahajjata za ka samu mutum ba zai yi aikin haji da wuri ba. Yana da dama, yana da dukiya, yana da lokaci da zai yi aikin haji, amma sai ya ƙi zuwa, sai ya bari sai ya tsufa, sai ya bari sai lokacin da ba shi da ƙarfi, sai ya bari lokacin da ba zai iya yi ba, ko zai yi sai a galabaice, sai ya ce wai shi a lokacin zai yi aikin haji. Wannan kuskure ne babba. Wani ma wanda Allah ya haramta ma alkhairi, za ka ga yana iya biyan ma mutane ma, yana ma biyan musu su je aikin haji da umara, yana biyan musu. A mishi magana sai ce shi Allah bai kira shi ba. Idan na ji haka a mafi yawan lokuta, nakan ba su amsa sai in ce Allah ya kira ka dai, kai kuma ka ki amsawa. Allah ya kira ka, ka ki amsawa. Ta yaya za a yi ka ƙi yin aikin haji alhali Allah tabaraka ta'ala yana cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabilan wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Allah tabaraka ta'ala ya wajabta mutane aikin haji ga duk wanda ya samu dama, wanda ya butulci ya ƙi kuma ya sani Allah ya wadatacce ne ga barin bayi gaba ɗaya. Ba wai ya ce ku yi aikin haji ne don amfanin shi ba, ya ce ne ku yi aikin haji da umara don ku ku amfana, ba shi din ya amfana ba, ba abin da zai ƙaru da shi. Ko in duk inda da tun da daga farko har na ƙarshe za su kafirce ma Allah, su bijire mishi, su ƙi mishi bauta, wannan ba zai cuce shi ba. Inda duk na farko har na ƙarshe za su bi Allah, ba bijirarre a cikinsu, ba lalatacce a cikinsu, ba zai ƙari Allah da komi ba. Idan ka yi kanka kai ma, idan ka gyaru alherin kanka zai dawo, idan ka lalace kanka. Saboda haka yan uwa masu albarka, kada mu sake muna da dama mu ƙi yin amfani da damar mu sai ta dame. Kuskure ne babba. Sai ka ga mutum yana gabatar da aikin ofis, yana gabatar da aikin ofis, an ce ka je aikin haji, ka je umara, ce ba lokaci, ba lokaci. Kana san Allah ya sa maka albarka a cikin lokutanka? Kana san Allah ya sa maka albarka a cikin nemanka? Ka je aikin haji, ka je umara, za ka ga albarka a rayuwarka, za ka albarka ta duk kowane sashe, kowane fanni na rayuwarka, za ka ga albarka. Kana da yadda za ka yi, ka je. Kar ka sake ka ce wai sai ka yi ritaya, sai ka tsufa. Kuskure ne. Bal shari'a ta yi umarni cewa a rinƙa yin aikin hajjin akai akai, a yi a maimaita, a yi a maimaita, a yi a maimaita. Saboda yi a maimaitan na raba mutum da talauci, na raba mutum kuma da zunubi. A so da yawa ka tambayi wanda suka saba zuwa aikin hajji da umara akai akai, zai ce maka duk lokacin da ya je aikin hajji ya dawo, sai ya ga albarka a cikin neman shi, sai ya ga albarka a cikin dukiyar shi. To wasu suna ganin a'a, su suna da wayau, ba za su tafi ba. Suna da wayau, suna ganin tafiya aikin hajji da umara ɓata kuɗi ne, ɓata lokaci ne. Lalle wannan hasara ce babba. Ubangiji tabaraka ta'ala ya kiyashe mu. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka.
Ka je aikin haji, ka je umara tun kana da ƙarfi, tun kana da lokaci. Saboda haka wannan abin da ya shafi wannan kuskuren kenan. Daga cikin kurakuran alhazanmu, musamman idan ka fara da zuwa Madina da ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ziyarar kabarin shi alaihi salatu wassalam. Idan ka je Madina, ka je ziyarar masallacin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kuma babu laifi, bal yana da kyau ka ziyarci kabarin shi, ka yi mishi sallama, ka yi ma abokan shi wanda aka kwantar da su tare sallama. Daga cikin kurakuran mutanenmu, kafin ya tambayi ina ne masallaci, zai tambayi ina ne ake sa haƙori. Kafin ya je masallaci ya tafi kasuwa sai yan tsaraba, har ya kashe kuɗin shi, kuɗin guzurin ya ƙare, ya dawo yana bara. Wannan kuskure ne babba, dole mu kiyayi wannan abin. Saboda haka ibada ta kai ka, ba cin kasuwa ba. Allah tabaraka ta'ala ce laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum liyashhadu manafi'a lahum. Aikin haji akwai amfani da dama, akwai amfanai, wato amfanona da dama ta duniya da ta lahira, amfanin duniya da amfanin lahira duk akwai. Ba ce ka gafala daga amfanin da zaka samu ba, amma kar ka gabatar da shi akan abin da ya kai ka. Ka je masallaci, ka yi sallah a masallaci, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ka guji yin sabo da yin bid'a a Madina. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fiha aw awa muhdithan, duk wanda ya yi bid'a a Madina ko ya ba dan bid'a mafaka a Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan. Sarfan wala adlan malamai sun yi fassara da yawa, amma fassara mafi sauƙi shine Allah tabaraka ta'ala ba zai karɓi faralin shi ba balle nafila. In yi faralin ba za a karɓa ba, in yi nafilan ba za a karɓa ba. Saboda haka a kiyayi abin da Allah baya so a wa'innan wuraren masu tsarki. Ka bauta ma Allah da tauhidi, kar ka yi bid'a balle shirka. A so da yawa masu ziyaran kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aka tsara kai ziyara? An tsara idan ka zo ka kalli kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka ga wani faifai da aka rubuta huna salam ala rasul. Nan ne za ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka yi mishi sallama Allah zai dawo mishi da ran shi, zai amsa. Ya abin yake ba mu sani ba, kuma za mu yi imani. Zai amsa maka sallama. To ka fuskanci kabarin ka ce assalamu alaika ya Rasulallah. Ya yi haka. In ka ƙara da wa rahmatullahi wa barakatuh, ashhadu annaka ballagta risala wa nasahta al-umma wa addaita al-amana fa jazakallahu khaira ma jaza nabiyan an ummati. In kai haka yayi. Ka ƙara tiki, za ga inda aka ce nan za a yi masa sayyidina Abubakar sallama, ka ce assalamu alaika ya Ababakar khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙara assalamu alaika ya Umar khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An gama. To a daidai wannan wurin wasu na ganin san annabi ne sai ya juya yana kallon kabarin Annabi sallallahu alaihi yana addu'a. Kuskure ne, shirka ne, musamman in annabin ya roƙa. Kai tsaye in annabi ya roƙa ya fita musulunci. Saboda ba a roƙon kowa sai Allah. Ba a yi ma kowa addu'a, ba a yin addu'a ga kowa a nemi wani abu a wurin shi da addu'a, a roƙe shi roƙo ta ibada sai Allah shi kaɗai. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ka roƙa roƙa ta ibada, ka yi shirka. Saboda haka sai ka ga wasu na fuskantar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna yin addu'a. Wannan kuskure ne, ya wajaba mu bari. Abin da ya fi dacewa in ka gama sai ka kalli Ka'aba ka yi addu'a, ko ka fita gaba ɗaya. In ka fita gaba ɗaya, tunda ibada ce ka gabatar, sai ka yi addu'a a waje. Wasu suna damuwa sai sun shiga rauda su yi ta ture-ture Wani kaga sai ya ji ciwo ana hatsaniya, shi sai ya shiga cikin rauda. Idan ya samu ya sallah a rauda, to ba za ka sake gare shi a masallaci ba, ba zai je ba, yana zaune a gida. A'a, kar ka haramta ma kanka alkhairi. Ka yi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ninka maka ladanka. Duk sallan da kai a ninka maka ladan sallan har su 1000. Kar ka yi ture-ture. Sa'an nan kuma a wuraren da ake ziyarta a Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kabarinsa, makabartan Baƙi, shuhada Uhud, wurin Uhud, ka yi ziyara, ka yi musu addu'a. Kar ka roƙe su, kar ka daga hannu ka roƙe su, addu'a za ka yi musu, addu'an da ake shiga makabarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa duk sati, satin da zai rasu sallallahu alaihi wasallam, a makon da zai rasu sai da ya je yi musu sallah, yi musu addu'a, ya ce Allahumma inni amsaitu anhum radin, Allahumma farda anhum. Ya Allah, na yi mai yammaci ina mai yadda da wa'annan mutanen, Allah ka yi da su. Saboda haka ka je wurin ka yi musu addu'a, ka je Quba ka yi sallah, kana da ladan umra in kai sallah a Quba. Nan wurin ne kawai wurin ziyara ta ibada. Amma ka je Qiblatain, ka je inda aka yi yaƙin Ahzab, ba a ce kar ka je ba, amma dai ka sani cewa zuwan Allah bai dora maka ba. Idan ka je din ka san tarihi, idan ka je din ka san abin da ya faru a wurin, ba kai laifi ba. Amma kar ka matsa ma kanka ka ce sai ka je, kuma ka yi tunanin in ka je akwai wani lada na musamman. Saboda ka ga mutane suna saukowa daga motoci suna shiga masallatan da ke wurin suna sallah. Babu, dole a nisanci wa'innan ababen domin bida'a ce, kuma Allah baya son bida'a a Madina. Mu dakata nan sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu.